Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ina Son Shi Ya Tsane Ni. Littafin da marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Amincewa Yusuf ya yi, idanuwansa suka yi jawur, ya kalli wanda ke jikin Hamida, wanda tun zuwan Yusuf ya yi likimo cike da tsoro. Yusuf ya ce, "Maza ka fice daga jikinta, idan ba ka ba zan raba ka da duniya gaba ɗaya, domin irin barin irin ka bala'i ne a doron ƙasa. Sannan ka je ka gargaɗi bokan naka cewar matsawar ya ƙara shiga lamarin wannan yarinyar da mijinta, to tabbas zai haɗu da fushina. Sannan ina so ka faɗa masa cewar lallai ya kunce duk wani sihiri da ya yi." Aljanin da ke jikin Hamida yana karkarwa ya ce, "Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, hakan ba za ta sake faruwa ba. Da na san waɗannan mutanen za su kawo ni wajenka, da na hukunta su." Jiki na rawa ya bar jikin Hamida. Aikuwa nan take atishawa wajen su 10 tana gamawa, ta fara kallon wajen tana dube-dube cike da mamaki. Tsohon ya ce, "Masha Allah yarinya, Allah ya yaye miki." Kallon tsohon ta yi cike da mamaki, a cikin slow voice ɗinta ta ce, "Baba, ina ne nan?" "Kwantar da hankalinki, zan faɗa miki komai." Sannan Yusuf ya fito mata a kyakkyawar sifa. Nan ya zauna tare da ba Hamida labarin komai tun farkon soyayyarta da Ahmad, yadda ya haɗa soyayyarsu. Kuka Hamida ta ce, "Amma me yasa baka sa ya so ni kamar yadda na so shi ba? Gashi na sha wahala a gidansa, daga tunanina shine mai zuwar mun tun ina yarinya, ashe bai ma san ina yi ba. Da farko ina ganin laifinsa har na shirya rabuwa da shi, amma yanzu ma bata ɓaci ba, zan rabu da shi, ga matarsa na son illata ni. Na gode baba, na gode, na gode, ku ne kuka zamo gata na, Allah ya saka muku da mafificin alheri. Amin," suka ce. Nan tsohon ya ƙara mata nasiha tare da cewa, "Yarinya ta, ki riƙa kiyayewa, sannan kar ki yadda ki kashe aurenki, ki je ki yaƙi da aurenki, yaƙi a musulunci. Kar ki yarda ki cuci wani, amma insha Allah duk wanda ya cuce ki Allah zai maida masa aniyarsa da kanshi. Don haka ki je ki samu mijinki daga halaka, shi ma ko ya samu ya ji daɗin rayuwa ga cikin da Allah ya azurta ku da shi." Sai a lokacin Hamida ta yi saurin duba cikin jikinta, ta kalli tsohon ta ce, "Baba, tsawon wani lokaci na ɗauka a wannan wajen?" "To yata, ni dai yau watanni 4 kenan da na same ki a wannan halin." Shafa cikinta ta yi tare da zubar da hawaye, yanzu haka Zinat za ta mata, amma ita da Allah. Ki dinga yawan ibada da neman tsari da duk wani mugu, ki daina barin jikinki da najasa, ki daina wasa da sallah. Wannan jinkirin da kuka yi ba tare da kun yi wanka ba har bacci ya ɗauke ku shine aka yi nasara a kanku. Cewar Yusuf da yake mata nasiha. Sosai ta yi musu godiya tare da yi ma tsohon bankwana. Yusuf shine zai ɗauke ta iska ya mayar da ita, amma ta ce ita sai dai ya aje ta a gidanta har ta warware komai ya daidaita. Ya yarda da hakan, hakan kuwa suka yi bankwana bayan tsohon ya bata wasu maganinnika na kariya. Ƙaiƙayi koma kan mashekiya da ‘yan jike-jike. Cike da kewa Yusuf ya ce, ta rufe idanunta ɓat suka ɓace. Allah sarki tsohon har da ‘yar ƙwallonsa na rabuwa da Hamida. Yusuf ya ji Hamida ko'ina ba sai a ɗakin Hamida. Mamaki ta yi bayan ta buɗe idanu ta ce da Yusuf, "Me yasa ka kawo ni nan kuma? Me zan yi a nan bayan na faɗa maka na fi son na koma gidana domin ban shirya zama ba a nan?" Murmushi Yusuf ya ce, "Ki yi haƙuri Hamida, kin san kowane ɗan adam da kalar jarabawarsa. Ko da kin koma a gidanki hakan ba zai hana faruwar abin da ya faru a baya ba, rubutacciyar ƙaddara ce taki. Gode wa Allah da ya tsaya a haka, sannan ina so ki sani.
Ahmad ba shi da laifi, duk abin da yake miki bayan kansa bane, asiri ne a jikinsa. Amma ina mai tabbatar miki da daga yanzu wahalar ki ta ƙare. Ba zan ƙara bari a cutar da ku ba idan Allah ya yarda. Hamida, ki zamo mai haƙuri, kar ki zamo mai riƙe abin da ya wuce, ki zamo mai yafiya. Ki sani a yanzu haka Ahmad ya fi ki shiga tashin hankali, domin kuwa a yanda na duba rayuwarsa bayan bakina kullum dare sai ya yi kuka, wanda shi karan kansa bai san kukan me yake ba, amma abin da bai sani ba shine kukan rashin ki ne da kewarki. Ki sani zuwa yanzu wanda kike tunani ya tsane ki, to ina tabbatar miki da yanzu kaf duniya babu wanda ya kai shi son ki. Mahaifiyarsa ma bata cika kula ba, a yanzu haka ba ta ƙasa. Hamida, Ahmad ya jima cikin irin wannan halin tun kafin aurensa da matarsa. Sun riga sun mallake shi. Yanzu yana wajen yaƙi yana wajen ki. Idan har san da kike masa gaskiya ne, ki manta komai ki rungumi mijinki. Jikinta ne ya mutu. Tabbas Ahmad tun farko bai da laifi. Ta san ba shi bane ba, ba laifinsa bane, laifin asiri ne. A yanzu tsoronta ɗaya abin da ke cikinta kar su halaka mata abin cikinta. Murmushi Yusuf ya yi da ya ga ta shafa cikinta, ya san abin da take gudu. Sai jin shi ta yi yana cewa, kar ki damu da abin da ke cikinki, da yarda Allah wannan ɗan sai ya fito duniya ya yi tsawon rai. Babu wanda ya isa, mutum ko aljan ko dabba, ya ga bayan shi. Don haka ki daina damuwa, ki je ki yaƙi ki kwato wa mijinki daga hannun mugaye. Yana gama faɗa haka ya ɓace ɓat. Waige-waige ta fara yi bata gan shi ba, hakan ya sa ta sauke ajiyar zuciya domin ta san ya tafi ne. Tagumi ta yi tana tunani, tabbas abin da Yusuf ya ce gaskiya ne, lalle dole ta kwato mijinta. Wani son mijinta ta ji yana sakalo mata lokacin da ta tuna yanayin da suka kasance a baya. Jiki ba ƙwari ta tashi ta je ta shiga wanka. Ahmad duk ya rame ya yi ɗan duhu, daga ka gan shi ka san yana cikin wani hali, kamar Zinat na ɗakin ta tana bacci kamar kasa in ta fara bacci ba ta gajiya. Haka kawai yau yake son ya je ɗakin Hamida ya zauna, duk da kullum a dare sai ya ziyarci ɗakin baya ganin ta. Kullum da tarin tambayoyi ciki a zuciyarsa, yana tambayar kansa ko ta gudu ta bar shi, amma ba ya da ‘yancin ɗaga baki ya tambayi Zinat ko wani, domin da zarar zai yi maganar ta sai bakinsa ya yi nauyi ya kasa furtawa. Hakan ya sa tunaninta cikin ransa da ya biya rami ya faɗa, haka kawai da ya tuna da ita sai gabansa ya dinga faɗuwa. Shiga ɗakinta jikinsa duka sanyaye ya kwanta saman gadonta, ba shiri ya ji hawaye sun sako mishi, da ƙyar ya samu ya buɗe baki ya ce, "Ina kike Hamida? Me yasa kika guje ni a lokacin da nake son kasancewa da ke? Wallahi Hamida, duk abin da nake miki ni kaina har ƙasan zuciyata bana jin daɗi, ni dai kawai kamar ana tursasa ni ne, ina kuntata miki, tamkar ina bin umarni ne. Hamida, ki da gare ni, ki haƙuri. Ban san ya zan tambaye ki ba, da zarar na yi ƙoƙarin binciko ki sai na ji kamar an hana ni. Nisa da kika yi da ni tamkar kin tsunduma ni ne cikin ramin da ba zan iya fitowa ba. Ki taimaka ki fito da ni ki ceto ni, please." Wani kuka ne ya kubce masa mara ƙarfi tare da tari, wanda a tare da hannunsa sai ga ɗan jini ya fito. Saurin gogewa ya yi ya kifar da kansa. Duk abin da yake ashe tun shigowarsa Hamida ta fito daga wanka, ta yi tsaye tana kallon shi. Ita da farko ma tsoro ya ɗan bata domin ba ta zata shi ba ne. Sosai ta fara kuka ita ma saboda ba ƙaramin tausayi ya bata ba, ashe shi ma ya shiga wani hali. Kukanta da ɗan ƙarfi ta fara, hakan ya sa ya ɗaga a matuƙar zabure yana kallonta. Mamaki ya yi sosai, ƙara kallonta ya yi tabbatar da ita ɗin ce. Murza idanu ya yi ƙara kallonta ya ga ita ce, ba gizo take masa ba. Da gudu ya tashi ya iso inda take ya ce, "Hamida, da gaske ke ce? Hamida, ina kika je? Hamida, me yasa kika bar ni? Hamida, ki yafe min, wallahi ni ma ina son ki." Rungume ta yi gam yana ta sumbatu, duk kalamai ne yake ta zuba mata, ita kanta ta yi mamaki. Ita ma rungume shi ta yi tana kuka, ƙara matsi ta yi a jikinsa inda ta saki wata 'yar ƙara. Sauran sakin ta yi yana tambayar me ya faru. Ganin ta dafa cikinta shi ya sa shi kai idanunsa a daidai cikin ta, waro idanu yayi ya ƙara kusowa sosai ya kai hannunsa yana shafar cikin. Kai da ya ɗaga ya ga abin kamar bai ida gaskatawa ba, sai kunce tawul ɗin nata ya maido da ƙugunta, hannunsa yana shafa cikin. Wasu hawaye suka zubo masa daga idanu sosai yana kallonta, kai ya girgiza mata alamar ta gaskata masa da gaske ne, tabbatar masa ta yi ta hanyar maida masa martani tana hawaye. Rungume ta ya ƙara yi tare da dukowa a hankali ya sumbaci cikin nata, ya kai hannu yana shafawa cikin kamar ya san ubansa ne a wajen, sai ji Ahmad yayi an taɓo shi, alamar ɗan cikin yana motsi. Wani ƙulli ya kuma yi wanda sai da Ahmad ya ga shatin gurin. Dariya Ahmad ya yi tamkar wawa, wannan shine na farko da ya taɓa ji, domin Zinat ko barinsa zuwa kusa da ita ba ta yi, sai dai ya shafa daga sama. Ƙara rungumo cikin yayi ya ƙara jin ɗan ya ba da ƙulli wanda ita kanta uwar sai da ta ɗan riƙe domin wajen sosai aka yi kullum. Wani mugun daɗi Ahmad ke ji duk lokacin da ɗan ya yi motsi. Ɗaukan ta ya yi cak ya kai ta gadon bayan ya gyara gadon, domin kusan kullum sai ya sake zanin gado, wannan ma nasa ne a sama. Rungume ta yi a jikinsa yana jin ɗumin jikinta. A nan take wani barci mai shige da nishaɗi ya ɗauke su su dukkaninsu. Zina ce ta farka tare da yin miƙa gaban madubi, ta tafi ta shafa ƙaton cikinta, ta murmushi, sannan ta fito don neman abinci ta ci. Wata irin ƙara ta kwala ganin abin da ya firgita ta, wato Ahmad ne zaune na ba Hamida abinci a baki. Wata ƙara ta saki wanda ya dawo da su daga duniyar da suka fada. Nuna Hamida da yatsa ta yi tare da rawar baki, tuni jikinta ya ɗauki rawa, a nan take ta faɗi. Da sauri Ahmad ya tashi tare da ƙarasawa wajenta. Jijjiga ta yi dinga yi amma shiru, nan ya kira wata doctor. Ita kan Hamida ko a jikinta. Ci gaba ta yi da cin abincinta, ba jima ba doctor ta shigo. Ɗaukan ta ya kai ta ɗakinta, duk dubawa da doctor za ta yi amma sam ba ta ga wata matsala ba, sai dai hakan ya faru ne saboda bugawar da zuciyarta ta yi. Ahmad ne ya ce, "Doctor, cikin jikinta ba matsala dai ko?" Doctor ta ce, "A gaskiya Ahmad, ni ban ga wani abu da zai nuna matarka na da ciki ba, amma me zai hana mu je da ita asibiti can, idan akwai kayan aiki sai a duba ta." Mamaki yayin Ahmad ya ce, "Ya haba dai likita, matata tana da ciki yau watan sa 5, ke da kanki ki duba mana ki gani, cikin fa ya girma." Murmushi doctor ta yi ta ce ta ɗauko ta mu je. Ɗaukan ta Ahmad ya yi nufi mota da ita, yayin da ya dawo sakar Hamida kiss tare da faɗin, "Ki kula min da kanki, mun tafi yanzu za mu dawo." Kai kawai ta ɗaga mishi. Suna isa asibiti doctor ta ɗibi jinin Zinat ta ba da ɗakin gwajin jini, sannan ta dawo ta fara yi ma Zinat scanning, ta ce Ahmad ya zo ya gani. Ai kuwa zama yayi nan ta dinga nuna masa mahaifa tare da faɗin, "Kaga Ahmad, matarka kowa ya ce tana da ciki, gaskiya ƙarya yi, saboda gashi mahaifarta ma a juye take, ba komai a cikinta, wannan kumburi ne kawai cikin ta yayi." Bayan minti 30 sai ga result, doctor ta duba da kyau. Binciken jinin ta aka yi inda ya nuna Zinat ba ta da ciki, sannan aka na gano tana amfani da wata ƙwaya ce wacce ke busa mata ciki, amma ba ta ɗauke da komai. Ba ƙaramin firgita Ahmad ya ba, cike da mamaki ya ce, "No doctor, ba haka ba ne, tana da ciki." Ta ce, "Malam Ahmad, ka san cewar yau shekara 20 ina wannan aikin, amma ba taɓa samun kuskure ka binciki matarka, amma tabbas dai don ba ta da ciki." Gaba ɗaya wata zufa ce ta fara karewa Ahmad, duk wani tunaninsa da natsuwarsa barinsa suka yi. Wani yanayi ya shiga mai wuyar misaltuwa, jiya gaba ɗaya komai ya tsaya mashi cak, sai waro ido yake yana kallon Zinat da ke kwance a razane. Ya zo yana girgiza ta tare da faɗin, "Tashi ki faɗa min gaskiyar lamari." Gaba ɗaya ya fice daga yanayinsa. A hankali ta fara buɗe idanunta, aiko da ta buɗe a kan shi a rikice ta fara faɗin, "Haba, ni na san mafarki nake, ba ita na gani ba, ita ɗin da muka jefa ta a wata duniya, ya za a yi ta zo a wannan ɗan kankanin lokaci? Ina ƙarya ne." Gaba da Ahmad ya kasa gane abin da take faɗa, shi dai burinsa ya ji abin da yake son ji daga gare ta. Jijjiga ta ya fara yi yana faɗin, "Zina, dama ba ciki gare ki ba, ƙarya kike mun, Zinat, cuta ta kika yi, kin san yadda na ƙwallafa ma wannan abin cikin rai ko? Zinat, me yasa zaki mun haka? Hawaye ne suka zubo masa idanunsa yayin da yake wannan maganar. Gaban Zinat ne ya faɗi tare da azanu bisa kai ta ce, na shiga uku, shikenan ta faru ta ƙare, ni Zinat asiri na ya gama tonuwa.
Ta yanzu nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku ai sauraro.